Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Muna gaishe da kowa da kowa, muna yi muku yabo a gare ku. Kana muna godewa da irin hidima da kuke yi wa wannan tasha ta mai albarka, wato Gajimare TV Studio. Da haka a kullum, kamar yadda muka saba kawo muku laƙunƙuna da kuma sirrika mujarrabai a cikin wannan tasha tamu, to yau ma Allah ya kawo mu da wani tsarabar katafaren sirri wanda insha Allah idan ka gwada shi zaka gode wa Allah, kuma zaka yi mana addu'a bisa ga wannan mujarrabin sirri. Sirrin da za mu kawo muku a yau wato shine sirrin mallaka. Sirrin mallaka part 1. Sirrin mallaka part 1 sirri ne wanda za mu ringa kawo muku insha Allahu, wanda insha Allahu zai taimaka wurin miji ya mallaki matarsa domin ta ringa masa biyayya, mai yara mai gida ya mallaki 'ya'yansa domin su ringa masa biyayya, da abin da ya shafi haka. Ita mallaka dama ana yin ta ne ga wacce ta dace, ga abin da ya dace, wanda babu zalunci a ciki. Wannan shine haƙiƙanin bayani akan sirrin mallaka. Da haka ana yin sa ne ga abin da ya dace ga kuma wanda ya dace. Ga wanda yake so ya samu wannan sirri ko kuma ya ji wannan ƙarshen wannan bayani namu, to sai bi musamman a hankali tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo tamu, insha Allahu zai fa'idantu da wannan laƙani mai albarka. Da fari ana rubuta wannan sirri da kake gani a allo. Wannan ayoyi ne daga cikin Alƙur'ani da aka zaƙulo su, waɗanda aka yi amfani da su aka buɗe mimun mimun na cikinsu. Wanda ayoyin insha Allahu zan karanta maka kamar haka domin ka ji, za ka iya bi don ka rubuta daidai da daidai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaƙad hammat bihi wa hamma biha qad shagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa khatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Wa alqaitu alayka muhabbatan minni innahu ala raja'ihi laqadir. Idan ka sadaqallahu alazim, idan ka biya su zaka ga, idan ka duba wannan rubutun zaka ga abin da yake a ciki kenan. To zaka rubuta, zaka samu allo mai kyau, zaka rubuta wannan sirri ƙafa bakwai. Idan ka rubuta wannan sirri ƙafa bakwai, sai ka samu waɗannan mahaɗin da zan gaya maka su insha Allah. Waɗannan mahaɗai ne waɗanda su ne mahaɗan wannan sirri. Na farko zaka wato sami wato abin da ake ce masa kafi malam, kafi malam. Sannan sai ka je ka samu kocin dashi, ka samo farin gamo, sannan sai ka samo tagarana. Waɗannan mahaɗan su za ka samo. Idan ka samo su sai ka haɗe su guri ɗaya, sai ka dake su, sai ka dake su yi laushi. Idan ka dake suka yi laushi, sai ka je ka samo wato zuma farar saƙa, ka je ka samo ma'u wardi, ka je ka samo ma'u jalabul akbar. Waɗannan su ma sai ka haɗe su guri ɗaya. Idan ka wanke rubutun a mazubi, sai ka ɗibi waɗannan mahaɗan sai ka zuba, sai ka yi bismillah, sai ka sha wannan sirri kenan. Ma'ana sai ka yi bismillah sai ka shanye. To haka na gobe idan za ka yi, sai ka ƙara rubuta waɗannan ayoyin ƙafa bakwai. To haka za ka, in ka rubuta sai ka zuba wannan mahaɗan a ciki, sai ka yi bismillah da wannan niyyar sai ka sha. To haka za ka maimaita har tsawon kwana 7. To insha Allahu in dai mallaka ce, insha Allahu to za ka yi wa Allah godiya, za ka yi mana addu'a da wannan mujarrabin sirri. Da haka wannan mahaɗai ne wanda ake samun su a ko'ina, ba su da wahalar samu. Da haka zuma, in ka samu wa'innan mahaɗan, sai ka samu zuma da ma'uwardi da ma'u jalabul akbar. Zumar lallai a samu farar saƙa mai kyau, ba ta sukari ba. Ma'uwardi shi ma kowa ya san inda ake samun gurin Islamic chemist ko kuma makamancin haka. Ko ƙaramar roba ko babbar roba, duk wanda ka samu to za ka iya amfani da shi. Ma'u jalabul akbar shi ma ana samun sa a nan kantin ɗan kurma, ɗan kurmi, ko kuma kantin ɗan jaji marigayi.
Ko kuma ka tuntuɓe mu ta wannan lambar domin a gaya maka inda za ka sami cikin sauƙi. Da haka idan kai sabo ne a cikin wannan tasha tamu, sai ka yi mana subscribing, ka taɓa alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyoyinmu za ka samu damar kallo ba tare da shan wahala ba. Kai mana like, kai mana share domin mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku wasu bidiyoyi masu ma'ana ta yadda 'yan uwa za su amfana da wannan sirri mai albarka. Muna salati muna yabo ga shugaba da alayensa da sahabbansa masu girma da wanda suka bi addininsa da gaskiya zuwa ranar.